أتعرفه ذاك النبي محمد، أتعرفه ذاك النبي محمد، كريب لرسل الله في الحشر سيد، كريب لرسل الله في الحشر سيد، تتيه به الدنيا وأخرى وبرزخ. بسم الله الرحمن الرحيم. أجد مدح خير الخلق ذاتا وجودة، أجد مدح خير الخلق ذاتا وجودة، وهد عن سوى ما سنه لك هيدة، وهد عن سوى ما سنه لك هيدة، وأنشد هوى فيه اكتفى ومودة، وأنشد هوى فيه اكتفى ومودة، مدحت رسول الله بدءا وعودة، مدحت رسول الله بدءا وعودة، فمقداره في البدء والعود أعظم، فمقداره في البدء والعود أعظم. ألا إن لي نفسا بأحمد سبة، ألا إن لي نفسا بأحمد سبة، تقدم ذكراه لدى الله قربة، تقدم ذكراه لدى الله قربة، وتهدي له والبر أرضى مغبة، وتهدي له والبر أرضى مغبة، مدائح مملوء الفؤاد محبة، مدائح مملوء الفؤاد محبة، يجمجم شوقا والدموع تترجم، يجمجم شوقا والدموع تترجم. أجد مدح خير الخلق ذاتا وجودة، وهد عن سوى ما سنه لك هيدة، وأنشد هوى فيه اكتفى ومودة، مدحت رسول الله بدءا وعودة، فمقداره في البدء والعود أعظم. ألا إن لي نفسا بأحمد سبة، ألا إن لي نفسا بأحمد سبة، تقدم ذكراه لدى الله قربة، تقدم ذكراه لدى الله قربة، وتهدي له والبر أرضى مغبة، وتهدي له والبر أرضى مغبة، مدائح مملوء الفؤاد محبة، يجمجم شوقا والدموع تترجم. Yace ajid madaha khairal kalqi, ka kyautata yaban mafificin halitta. Ana ta yabansa, ana ta yi, ce to ba gama gari ake yabo ba, sai an zaɓa. Ko yanzu ba dinka bibiyar Larabawa yadda suke yaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka ga yadda suke dattijai, zaka gani an tse cikin tsari, in matasan ne tare da manya, in mata ne cikin shiga ta kamala, a nitse cikin ladabi. Haka ake yaban annabi. Yabansa sai an nutsu. Allah baya wasa da annabi, kuma bai yadda a mai wasa da annabi ba. In za a yabe shi a san wa za a yaba. Da farko ma sai an san me yaba, sai ma an san me yaba. Takawa ka lafiya, shiga lafiya, wannan yabo ne? Wannan ba yabo ba ne. A ka'ida sai ma an san ma me yabo kuma me ake yaba.
Sannan a koyi ladabin yaba, wani kalamai ake faɗa akan annabi sallallahu alaihi wasallama. Inda kaga Qur'ani yana koyan da za a yi wa annabi magana. La taqulu ra'ina, sun zo suna ce masa ra'ina. Allah ce ka ku ƙara faɗa wannan kalmar, sai dai a ce masa me? Unzurna. Ma'anarsu duk ɗaya ce, amma waccan tana da harshen damu. Allah ce ban yadda a gaya masa wannan kalmar ba, wadda take da ma'ana ɗaya tak ita za a gaya masa, ta ce unzurna. To wanda Allah yake wannan ce za a yabe shi, amma mutum ba zai tsaya ya koya ba, bai sanya ake yaban ba, duk abin da ya zo bakinsa kawai faɗa zai, ai shi ma ya san bai taki gaskiya ba, bai taki gaskiya ba. To ya ce in za ka yi ajit ka kyautata madaha khairul kalki, yaban mafificin halitta. Da me yafi halitta? Sai ce zatan, a zatinsa duk halitta babu irinsa. Sannan wa jaudatan, da kyansa. To tun da wanda ya fi kowa jauda za ka yi ba, to shi ma yaban ya zama mai jauda ɗin. Shi sa sai ya ce ajit, ka kyautata wanda shi ma ɗabi'arsa ya fi kowa jaudatan. Sannan ya ce wahid, ka kaucewa, sai kawo da sai zo da mafa'uli mutlaqi, ai ma'ana wahid haidatan, ka kauce haƙiƙanin kaucewa an siwa ma sanna hulaka akan duk abin da ba annabi ne sunnata maka shi ba. Haka wasu a gefe su dane mana korin sunna, ga masu kira zuwa ga sunna. Yace ka kauce wa duk abin da ba shi ya sunnata maka ba. Amma yau a gurin wani waɗannan su ne kuma ba akan sunna ba, su da suka zo yau su ne akan sunna. Yace in zaka yaban wa'an shi kai karera hawan dan soyayya wa mawaddatan da ƙauna, hawan soyayya mawaddatan ma soyayya. To in zaka yi karera masa dan ƙauna da soyayya fi hiktafa, in kai haka ya ishe ka, ba sai ka burge kowa ba, ba sai wani ya ce kayi ba, ba sai wani ya ce kayi ƙoƙari ba. In kai wannan dan ƙauna da soyayya kai masa, to wannan ya ishe ka gama cin riba. Sai ce to ni madahatu rasulullahi, ni na yabi manzan Allah bada'an wa audatan, na yi na kuma na yi na maimaita, na yi na ƙara biyawa. Yace duk sanda na yi sai in tararfa miqdaruhu, matsayinsa fil badi'i, a farkon yake, a farko matsayin sai nan, wal audi a azamu, in na maimaita sai an ga miqdarin ya karu, in na maimaita sai an ga miqdarin ya karu. Kullum matsayinsa karuwa yake, duk sanda na maimaita yaban sai an ga matsayinsa ya karu a gurina sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya ce ala, saurara ka ji, da wa kake magana ne? Ce inna li nafsan, ni ɗin nan ina da zuciya, wato zuciyata bi Ahmada sabbatan, mai tsananin soyayya ce ga Annabi Ahmadu. Eh, kana magana da mai ƙaunar Annabi Ahmadu haƙiƙanin ƙauna, kuma sabba irin so mai ƙona zuciya, shi aka ce wa sababatan. Yace to ni tawa soyayya sabbatan mai ƙona zuciya ce. Ce tuqaddimu zikirahu, zuciyata tana gabatar da ambatan annabi a komai shi take ambata, ladallahi qurbatan, dan neman kusanci ga Allah. Ce duk wannan ambatan da nake wa annabi neman kusanci ga Allah ne subhanahu wataala. Wani kuma sai ya dinka yi wai yana nuna ai shi yanzu ba ruwan sama da Allah, shi annabi yake yaba. Kai ka zo ni ganganci. To wanda ya ce ba ruwansa da Allah sai annabi, to shi kuma annabi da ya alaka annabi da wannan din? Shi kuma annabi ba ruwansa da wanda ba ruwansa da Allah. To kuma mutum ya ce annabi yake wa, kuma ya ce shi ba ruwansa da Allah. Allah ya ishe mu dai mu kalli Dalailul Khairati. Ya gama salatin da kirarin ma'aiki alaihi salatu wassalam, yanda yake wa annabi kirari da faɗin matsayinsa, ya haka yake sarƙa salatin da matsayin annabi. Da ya gama ya zo gangara, sai ya dawo sai ya buware Darasi guda wannan kuma na Allah ne. Ce ya zalman allazi la yukafam tinaluhu wa dawlil ladhi la yujaza in amuhu wa ihsanuhu, nas'aluka bika wala nas'aluka bi ahadin ghayrika an tudrika alsinatana inda su'al. Yanayi yanayi ce ya huwa ya man la huwa illa huwa ya man la ilaha illa huwa ya azaliyu ya abadiyu ya dahariyu ya daimumiyu ya man huwa hayyul ladzi la yamutu ya ilahana wa ilaha kulli shay'in ilahan wahida. Kaji yanda yake wa Allah daga farkon ya zalmanni zuwa ƙarshe, in banda wannan wa sallallahu ta ƙarshe ko salati bai ba, saboda nan kuma sarkin sarauta ake wa kirari. To sai da haka ne za a samu shiga gun Allah, a za a samu shiga gun manzan Allah kai. Shi Allah in kana neman shiga ka bi hanyar manzan Allah sai ka samu shiga gun Allah. Shi kuma manzan Allah in kana so ka samu shiga gurinsa to yi wa Allah, shi kuma sai ka samu shiga gurin manzan Allah. In aka yi wasa da magabatan asara za a yi, su suka koya yadda ake yi. Sannan ya ce wata hudilahu, ya ce wannan zuciyar tana ta ambatan annabi, tana ta yabansa kuma hadiya gare shi, amma wai duk me take yi wa ne? Sai ya ce wal birru arda magabbatan, kololuwa burin zuciyar ta samu alkhairin Allah. Duk wannan babu takar da nake yi in samu alkhairi, in sami yardar Allah. Ya ce mada'iha mamlu'il fu'adi, yabo ne nake cike da zuciyata, zuciyar ta cika makil. Duk abin da yake zuciya shine yake ambaliya ta harshe. In ka ji harshen mutum kullum annabi yake ambato, wallahi zuciya ce cike da annabi. Idan Allah take ambato, zuciya ta cike da Allah. Duk abin da ka ji mutum yana yawan faɗa to shine a zuciyar. Allah ko sharri mutum yake yawan faɗa to zuciya ce da sharri. Ai ba za ta iya fidda abin da ba ita ba. Yanzu idan aka buɗe kwalbar turare me za a ji? Saboda turare ne a cikin kwalbar. Amma ana fasa masaifa wari za a ji. Kowane abu yana ambaliya ne da abin da yake cikinsa. Ya ce to mada'iha mamlu'ul fu'adi, yabo nake yi zuciyar cike mahabbatan da ƙauna, har abin ma ya kai yi jumjumu shauƙan, sai gurnani nake kawai don shauƙi, na kasa ma magana, sai gurnani. Ya ce in ne gurnanin wadda mu ututar jimu, sai hawaye ya fasara gurnanin. Hawayen da ka gani kai ka san so ne yasa, ba sai ka tambayi, ba sai na gaya ma da harshe ba, ba harshe ne zai gaya ma gurnanin ba, hawaye ne zai gaya ma wai gurnanin na meye ne. Alhamdulillah.